Jama'a assalamu alaikum, za ku kalli labarai daga mujallar Matashiya. Farko ga kanin labaran. Rundunar sojin Najeriya ta tabbatar da kuɓutar da wasu manoma da aka yi garkuwa da su a kan titin Kaduna zuwa Abuja. Hukumar EFCC ta kama tsohon gwamnan jihar Zamfara. Akalla mutane 62 ne suka rasa ransu a yayin da aka kai wani harin ban masallacin Juma'a a yayin da ake tsaka da yin sallar Juma'a. Kanin labaran kenan, ga cikakkun labaran. A yau muna Asabar 19 ga watan 10 shekara ta 2019 miladiya, wanda ya daidai da 20 ga watan Safar shekara ta 2000, wato shekara ta 1441 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Mai martaba Sarkin Bichi Alhaji Aminu Ado Bayero ya gargaɗi 'yan kudu mazauna jihar Kano da su fice daga jihar. Sarkin Bichi ya bayyana hakan ne a yayin wani taro da aka gudanar a garin Bichi, wanda kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya ziyarce shi a fadarsa. Alhaji Aminu Ado Bayero ya ce dukkanin wanda yake a kudu kuma yake zaune a jihar Kano da mummunar manufa ya yi gaggawar ficewa daga garin. Sarkin ya nuna takaicinsa matuƙa bisa yadda aka sace wasu yara aka mayar da su kudu don bautar da su tare da sauya musu addini. Sarkin ya ce jihar Kano jiha ce da take karɓar baƙi amma ba masu mummunar niyya ba. Rundunar sojin Najeriya ta tabbatar da kuɓutar da waɗansu manoma da aka yi garkuwa da su yayin da ta kashe wani babban mai garkuwa da mutane a kan hanyar Kaduna zuwa Abuja. Rundunar kuma ta ceto mutane uku da aka yi garkuwa da su a wata gona da ke kan titin Kaduna zuwa Abuja. Mataimakin daraktan kakakin sojin jihar Kaduna shiya ta ɗaya, Kanal Ezindu Idima shine ya bayyana hakan ga manema labarai. Ya ce tuni mutanen da aka kuɓutar suka koma ga iyalansu. Ezindu ya ce sun kwato bindiga ƙirar AK-47 tare da manyan alburusai. Sai dai wasu daga cikin waɗanda suke garkuwa da mutane sun sha, amma akwai raunin harbin bindiga a jikinsu kamar yadda Ezindu ya shaida. Wasu ɗalibai da ke karatu a ƙasar Indiya sun karrama fitaccen jarumin fim ɗin Hausa wato Ali Nuhu a can ƙasar Indiya. Jarumi Ali Nuhu ya bayyana wa BBC cewa ɗalibai da ke karatu a ƙasar Indiya ne suka gayyace shi bikin wani biki na ranar al'adu a ƙasar, wanda kuma a nan ne suka karrama shi. Ali Nuhu ya ce baya ga karramawar da ya samu, ya samu lambobin yabo daga ɗaiɗaikun 'yan ƙasar. A cewar jarumin, malaman da ke koyar da ɗaliban ne suka yaba masa ganin yadda suke kallon fina-finan Hausa don ganin al'adar Bahaushe. Ali Nuhu ya kwashe tsawon kwanaki a ƙasar Indiya domin halartar gayyatar da ya samu daga ɗaliban. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labarai daga mujallar Matashiya. Za ku iya bayyana ra'ayinku ko aiko mana da saƙo akan lamba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar muhimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro wato audio a turance.
Ko kuma na kallo wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka.
Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
To barkanmu da dawowa. Hukumar yaƙi da masu yi wa ƙasa ta'annati sun yi awon gaba da tsohon gwamnan jihar Zamfara Mamuda Aliyu Shinkafi. A yammacin jiya Juma'a ne hukumar suka yi wa gidan tsohon gwamnan ƙawanya, daga bisani kuma suka yi gaba da shi. A ranar Alhamis hukumar EFCC ta gabatarwa da kotu ƙwararan shaidu guda uku akan zargin maƙudan kuɗaɗe da ake zargin tsohon ministan kuɗi Bashir Yuguda da tsohon gwamnan Zamfara Mamuda Aliyu Shinkafi. Sauran su ne Ibrahim Malla da Aminu Nahuce, wanda ake zargi sun karɓi kuɗi naira miliyan 450 daga hannun tsohuwar ministan albarkatun man fetur ta ƙasa Diezani Alison Madueke. Har yanzu ba a san inda hukumar EFCC ta yi da Mahmuda Aliyu Shinkafi ba, kamar yadda kakakin hukumar EFCC na jihar Kaduna ya bayyana. Akalla mutane 62 ne suka rasa ransu a wani hari da aka kai wani masallacin Juma'a a ranar Juma'a. Mutane da dama ne suka jikkata a yayin harin wanda aka kai yayin da ake tsakar sallar Juma'a a yankin Nagarha da ke ƙasar Afghanistan. Da yawan kamar yadda mai magana da yawun yankin ya bayyana. Harin da ya zo ne bayan da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce yawan kashe fararen hula da ake yi a ƙasar Afghanistan ya zarce misali. Majalisar Ɗinkin Duniya dai ta ce an kashe fararen hula aƙalla 1,174 a tsakanin watan Yuli da watan Satumba, kuma shine lokacin da aka kai hari mafi muni har aka kashe mutane da dama a tsawon shekaru 10 a ƙasar Afghanistan. To da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran na wannan lokaci, amma kafin mai sallama ga maimacin kanin labaran. Kun ji cewa rundunar sojin Najeriya ta kuɓutar da wasu manoma da aka yi garkuwa da su a kan titin Kaduna zuwa Abuja. Hukumar EFCC ta kama tsohon gwamnan jihar Zamfara. Akalla mutane 62 ne suka rasa ransu a yayin wani harin bam da aka kai wani masallacin Juma'a a yayin da ake tsaka da sallar Juma'a. Duka-duka labaran kenan a madadin kowa da kowa, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.